Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 21. Gaskiya Faruk namiji ne, saboda ita likita gaba ɗaya ta ma rasa ma ina za ta sa kanta, saboda Faruk ya iya salo sosai. Ita da likita ba wai ta taɓa yi ba ne, amma kuma daɗi irin na Faruk ya sa ta ta rasa ma me za ta yi. Babu da take illa ƙara ba ta kanta, illa ƙara ba shi kanta kawai da take yi. Gaba ɗaya ta banƙaro masa. Shi ko Faruk, duba da yanayin likita tana son abun ɗin sosai matuƙa. Shi ko bai ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da sarrafa ta, yana da caccaka mata zalmalolinsa. Likita ta ji abubuwa sun shige ta yadda ba ta tsammani. Gaba ɗaya likita har da wani kukan shagwaɓa take. Eh, Faruk, Faruk. Nan ko Faruk ya yi iya abin da ya kamata ya yi a kan likita. Likita ba ƙaramin nishaɗi ta shiga ba matuƙa. Nan ko ta gaji gaba ɗaya, ta yi lakwai alamun ta kawo. Shi ko Faruk bai kawo ba, damuwan shi ya kawo ko da ɗaya ne kafin nan ya ɗaga likita. Ai ko nan ya ɗaga likita ya kwantar da ita. Ƙafafuwanta suna ganin sama, ma'ana ta yi kwanciyar bancilli kenan. Nan ko likita ta ƙara ganin Faruk ya ƙara ware mata cinyoyinta tantsa-tantsan nan. Ya ƙara ɗauko sandan girmansa ya kaɗe ta, ya kaɗe ta, ya kaɗe ta. Ya wani kamar dai irin mutum zai kaɗe sigari hakan nan. Haka ya kaɗe sandan girmansa, ya kaɗe, ya kaɗe. Ya shafo ruwa a ƙasan likita, ya mulka, ya mulka a kan sandan girmansa, ya mulka, ya ƙara, ya mulka. Ai ko nan ya ƙara tsugunowa, ya runkufo kan likita, ya ɗauki sandan girmansa ya goga mata a kan cibiyanta, ya goga mata. Ai ko likita damuwanta ba a nan take so ya goga mata ba. Ita kawai damuwanta likita ya shiga ƙasanta kawai yadda ya kamata. Shi ko Faruk, duba da ya fahimci likita ga damuwanta, bai hakan ba, ya ƙara goga mata, yana goga mata. Ai ko wani ruwa ne ya fara zubowa zut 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 zut. Haba likita, me za ta ji illa ita ma ruwan ta ji ya fara ɓulɓulowa daga ƙasanta. Ɓulu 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 ɓulu. Haba, kafin kankara kawai ka ji likita tana zubar da ruwa sha sha sha. Likita da ita gaba ɗaya abubuwa suna ba ta mamaki, wai wannan abubuwan da take yi duka duka jikinta ne? Ita bata san wannan abubuwan me yake nufi ba, amma da sannu za ta shina. Dama wata na da sha'awa haka ne bata shina ba. Kai, to gaskiya in dai haka ne ta cuci kanta. Dama ƙawanta tana ta faɗa mata cewa anya ƙawata ki aure mana. Ta ce kai, ni auren nan wallahi in na yi shi aiki na zai tsaya sai a hankali auren nan. Ƙawanta ta yi ta yi da ita akan ta yi aure, ta ce a'a. Ita kuwa ƙawanta ta yi aure, tana ta shan ni'ima ita da mijinta. Ai a lokacin ɗin wani dabara ya faɗo mata, ta ce wato ƙawata Dr. Asiya tana bala'in so na kenan. Shi ne ban shina ba gaskiya, to ya kamata a ce ni ma in saka mata. Nan ko Faruk ya ƙara ƙarfin kuzarinsa, ya ci gaba da bunka mata wutsiya. Ta sha wutsiya sosai matuƙa gaya, saboda wutsiyan Faruk akwai daɗi sosai. Haka ya dinga sarfanta, ya dinga sarfa mata wutsiyansa. Ah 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 ah. Gaskiya likita ya kamata, ta ce gaskiya ya kamata mama ƙawata Dr. Asiya albishir, saboda ya kamata a ce ita ma ta ji sandan girman Faruk. Ai ko bayan Faruk ya gama sarrafa likita, ya ba ta wutsiya matuƙa. Ta gaji, ta galabaita, ta koma gefe tana ta mai da numfashi. Nan kuwa ta zaro waya a cikin jakanta, ta kira ƙawanta Dr. Asiya, ta ce hello Dr. Asiya, kina ina? Ta ce wallahi ina asibiti, amma dai nan da minti 10 zuwa 15 dan ƙarisa gida. Ta ce okay, to dama wani abu ne nake so miki albishir da shi. Ta ce kin san dama mijinki ya rasu? Ta ce eh wallahi mijina ya rasu, kuma ina son ƙara aure, amma kuma har yanzu dai ban ga wanda ya min ba. Ta ce to shikenan ba damuwa, in ki ƙarasa gida ni ma ina zuwa yanzu. Ta ce to shikenan ba damuwa ƙawata, sai kin zo. Nan ko bayan Faruk ya gama sarrafa likita, ya ce to ni zan wuce. Ta ce a'a, ai ina so ka raka ni wani waje ne, saboda akwai wanda nake so da ku ɗan gana da ita. Ya ce lafiya? Ta ce a lafiya ba komai wallahi, kawai dai Za ku gane ne. Shi ko Faruk ya ɗan gama, ya ɗan so ya gano likita me take ɓoye masa, amma ya ce to shikenan ba damuwa, kuma menene za mu gani. Nan ko likita da Faruk suka wuce toilet na waje, suka je suka yi wanka, suka ɗan wanke jikinsu kafin nan suka dawo falo da niyyar cewa za su wuce inda likita ta ce za su je da Faruk. Wato ita kuma a ranta za su je gidan Dr. Asiya saboda ta kawo mata tsaraban Faruk, saboda Faruk yana da kayan aiki sosai matuƙa yadda ya kamata. Nan ko bayan sun gama shiryawa za su wuce. Shi ko Faruk gaba ɗaya sai ya ƙara jin wani sha'awan likita ya ƙara mamaye masa birnin zuciyarsa. Ya ce kai, gaskiya likita ina zuwa, ɗan jira ni kaɗan, ina zuwa, bari in leƙa Hajiyar nan na ga ya jikin nata yake. Nan ko ta ce to shikenan ba damuwa, ina jiran ka a falo. Nan Faruk ya ƙara komawa ɗakin Hajiya inda take kwance da ruwa a hannunta, ruwan ma ya kusa ƙarewa, saura kaɗan ya ƙare. Nan ko yana shiga ya ga ruwan ɗin zai ƙare, kuma in ya ƙare ba mai cire mata. Ya hau saman gadon ya cire mata ruwan, ya ce ai ruwan ma ya ƙare, ɗan kaɗan ya rage. Ya cire Hajiya gefe ya ce Hajiya ya jiki dai? Ta ce wallahi Faruk jikin nan da sauƙi sosai ma, ba kamar ɗazun ba. Ya ce a to alhamdulillah ba komai. Ya ce Hajiya to ya labarin kuma ƙasan naki? Ta ce a da sauƙi. Kuma har da ɗan dabino naki? Ta ce eh shi ma da sauƙi. Ta ce ya ce to shikenan ba komai. Yanzu zai iya ƙara ɗaukan abu kuma dai tukuna? Ta ce gaskiya yanzu kan dai na ce zai ɗauki abu ma gaskiya na ma ƙarya. A bari dai zuwa nan da kwana 3 zai zuwa 4 kafin nan ya ƙara ɗan kamawa. Faruk ya ce to shikenan babu damuwa Hajiya, ai duka ɗaya ne ai. Da yau da kwana 3 ko 4 ma duka ɗaya ne a wajen Allah. To shikenan, ni yanzu ina so dan je wani waje nan da kwana 4 ko 5 ɗin, kin gane? Ko sati ɗaya da ki gani, kin gane? Saboda ina so in ɗan je wani gu ne in ɗan yi wasu ɗan abubuwa. Hajiya ta ce to shikenan babu damuwa, in lokacin ma yayi ai za mu yi waya. Ya ce to shikenan ba komai, hakan za a yi. Nan ko Faruk ya ce to sai an jima. Ya zo da tafi kenan ta kama hannunsa. Ya ce ya dai Hajiya? Ta ce wallahi Faruk ban gaji da kallon ka ba wallahi. Ina ganin ka tafi kamar ba za ka dawo ba. Ya ce a'a ba Hajiya zan dawo mana. Ta ce to shikenan, yanzu haka za ka tafi ba ka ɗan min kissing ba? Ya ce Hajiya kar fa in fara miki kissing kuma abubuwa su zo su rincaɓe. Ki bari kawai in tafi. Ta ce haba dan Allah, iya kissing fa kawai, iya kissing kawai. Ya ce to shikenan ba damuwa. Ya runƙufo kansa ya ɗan tsuguna setin bakin Hajiya, ya ɗan mata kissing a ɗan gefen kumatunta. Nan ko ya ƙara kai bakinsa kan bakinta ya ƙara mata kissing. Nan ko ya ƙara zura harshen cikin bakinta, nan ma ya mata kissing. Ta riƙe masa harshe da ƙarfi a alamun bata so bakinta su rabu da nashi. Ai ko yayi ya ƙwace ta, ta riƙe shi gangan. Nan ko ya ce okay to shikenan, bari ki kalla yadda ake yi. Nan ko Faruk ya fara zura hannunsa ta cikin rigan Hajiya ta ƙasa. Ai ko yana zura yana shafawa, ya je kan cibiyanta ya shafa ya shafa. Hajiya ta ce ha. Nan ko ya ƙara tura hannunsa ya haura sama da hannunsa. Babu inda hannunsa ya tsaya illa kan dukiyan fulanin Hajiya masu laushin gaske. Nan ko ya ci gaba da matsa mata dukiyan fulaninta. Nan ko Hajiya ta fara wani shiɗe-shiɗe. Tana wani sambatu, tana wani ƙara tura masa ƙirjin nata saboda sun cika gaba ɗaya matuƙa. Shi ko Faruk bai ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da mammatsa mata dukiyan fulanin tana ta faman mammatsawa. Ita ko Hajiya tana ta faman ɓangare-ɓangare, alamun dai abubuwan da yake mata suna mata daɗi. Nan ko Faruk ya yi tsalle ya hau kan gadon ɗin. Ya sa taɓosinsa ya yi lean down, ya ci gaba da tsotson bakin Hajiya mai daɗin nan, sannan ya ci gaba da matsa mata dukiyan fulaninta. Ita ko Hajiya babu da take illa ƙara turo masa ƙirjin nata. Tana da faman tutturo masa dukiyan fulaninta. Shi ko ƙara mammatsawa yake, yana ƙara mammatsawa. Ya sa hannunsa duka biyu ya ci gaba da matsawa, daɗi yake ji, daɗi kan daɗi. Haba dan Allah Hajiya. Ha Faruk, Faruk daɗi, daɗi, Faruk daɗi. Haka ya ci gaba da sarrafa Hajiya son ransa, ya matsa mata dukiyan fulaninta nan, wato breast ɗinta kenan, ya matsa iya matsawa suka yi laushi matuƙa a hannunsa. In ya matsa sai hannunsa sun mule a cikin breast ɗinta, wato dukiyan fulaninta.
Ya matsa ya tsotsi bakinta, ya dawo da bakinsa kan cibiyanta, nan ma ya lashe ya tsotsa. Ya ce, "To shikenan Hajiya, na fara fita hayyacina. In na ci gaba wallahi wa abubuwa za su faru marasa daɗi. Gara in wuce, na je na dawo lokacin da muka yi da ke da cikin." Ta ce, "To shikenan Faruk, ba damuwa, sai ka dawo." Ya ƙara kissing nata a goshi, ya ce, "To bye bye." Haka da ya tafi ba dan taso ba, kuma shi ma ba dan ya so ba. Ya koma falo ya ce ma likita, "To mu wuce." Yana mu wuce bai yi wani ba, kawai sai ya kalla likita daga ita sai pant, tana zaune tana ta faman kuka. Ya ce, "A'a, lafiya ko likita, an kalle ki kuma kin cire kayan ki?" Ta ce, "Wallahi Faruk, gaba ɗaya ji na kawai ni na kasa ma tafiya, gaba ɗaya ji nake jikina sai a hankali, ina jin wani abubuwa suna yawo a cikin jikina." Ya ce, "To kin ce da mu je wani gida kuma kin zauna a nan kuma daga ke sai pant, tafiyan kenan ya zamu da kenan da mu wuce kenan a haka?" Ta ce, "A'a, ba ban da haka kan mana, ai kai ma ka san damuwa na." Ya ce, "To damuwan ki kan ai wannan ai aiki na ne ai." Nan ko ta ƙara jawo shi jikinta suka zauna a kan kujera mai ɗaya. Nan ko Faruk ya rungumi likita ƙanƙan a jikinsa, dukiyan Fulani da suna tsaye gangan. Nan ko suka tokari ƙirjin Faruk. Faruk ya kalle ta, ya kalle ta, ya ƙara ya kalle ta, ya ce, "Kai likita, ke fa daga sabon shiga shikenan kawai sai ki ɓage da zalama." Ta ce, "To ai kai ɗin ne ai ka fiye daɗi ne yadda ya kamata. Gaskiya ba zan bar ka yanzu ba, gaskiya ya kamata ka ɗan ƙara ɗan min kaɗan kafin nan mu tafi." Nan ko Faruk ya ci gaba da sarrafa likita yadda yake so. Ɗan ƙaramin fantin nata, ko in ce fan ɗin ta kai fantin ta kawai ya zare shi. Haba, daman fantin already ya riga ya jike da ruwa, dan fantin ya kasa riƙe ruwan da yake zubowa duka ƙasan likitan ɗin. Aiko yana cire fantin nan gaba ɗaya kawai sai wani ruwa ne yake zubowa sui sui sui. Shi ko Faruk dama hankalin shi a tashe yake. Hajiya ta riga ta gama ɗaga mishi hankali. Nan ko Faruk ya ƙara ɗan zuɓale wandonsa ya faɗi ƙasa, bai cire ɗan kamfai ɗin shi ba. Haka ya zaro sandan girmansa ta gefe ɗaya. Da ya kalla hakan ma zai takura masa, shi ma ƙara cire ɗan ƙaramin wandon nasa ya yi. Daga shi sai singlet kawai a jikinsa, babu komai a jikinsa. Nan ko ya rankwafo ya jawo likita ta yi goho a kan kujera mai ɗaya. Ya hau kan kujeran ta sama kamar wani ɗan China. Haka ya ci gaba da zura mata sandan girmansa a hankali, a hankali, a hankali, kamar ba ita ba ne ta shi, kamar ba shi ne ɗazun ya shige ta ba. Yanzu kuma da ya zo shiga sai ta ji abun gaba ɗaya bai shiga yadda ya kamata ba. Ai kuwa nan ta fara faman buɗe baki za ta masa ihu. Shi kuma kada Hajiya ta ji ihunta, sai ya cire sandan girmansa a hankali ya jawo ta ya kawo ta kan kujera mai uku. Ya miƙar da ita, ya ƙara ɗaukar sandan girmansa ya yi ƙoƙarin shiganta. Nan ma ihun take ƙoƙarin saka masa, sai ya runkumo ya sa bakinsa cikin nata ya matse gaba ɗaya, ya ɗauki sandan girman nasa ya tusa, ya ji ba zai shiga ba, ya ce, "Ina, wallahi na shiga." Nan ko ya zura mata da ƙarfi yadda ya kamata. Abun da ta yi kenan, ta tafi sumammiya. Shi ko ba ruwansa Faruk, haka ya ci gaba da sarrafa ta yadda ya kamata. Wutsiya ta sha wutsiya yadda ya kamata. Haka ya ci gaba da sarrafa ta son ransa sai da ya bata wutsiya na wajen minti 30 kafin nan ya kula cewa ai likita kan ta tafi duniyan sumammu. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Za mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma mata, ya kamata kamar yadda nake gaya muku maganan sayan kayan gyara ni'iman ku, kayan gyara ni'iman ku, wato gyaran dukiyan Fulani, wato breast, da kuma gyaran uku, wato sifikun tusa, da kuma gyaran farji, wato ɗan dabino. Ya kamata a ce mace ki zamana kina da ruwa, kina da ruwa yadda ya kamata. Sannan kuma maganan maganin sanyi ne, zamana kuna sayan, saboda sanyi fa yana rage ni'iman kwanciyar aure. In sanyi ma mutum yawa, dai ji kwanciyar auren ma gaba ɗaya zafi yake masa. Amma muddin ya gyara kansa, shi ma kansa zai fi jin daɗin yadda yake buƙata.
Dan Allah mata a gyara kai, a gyara kai saboda kwanciyar aure, saboda ba wa miji gamsuwa yadda ya kamata ya ji a ranshi cewa ke kaɗai yake so a duniya. Bayan ke, in dai macen aure ne, babu wanda yake so bayan ke. Wannan kuma abun yana hannunki ne, ki gyara saboda ki ji daɗin zama da mijinki ke kaɗanki. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello, mu haɗu a na gaba. Na gode.